Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binta 'Yar Jagaliya, mallakar Ummi Yasmin. Ko dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Ku yi mana like, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Binta 'Yar Jagaliya, babi na 7. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Malam Umar ya gyara zamansa ya ce, "Ɗana, alƙawari ɗaya za ka yi min don girman Allah da manzansa, ka riƙe Binta amana. Kar ka cutar da ita, marainiya ce, babu uwa babu uba, ba ta da gata sai Allah. Dan Allah, dan girman Allah, babu saki a tsakaninku, ka gyara mata rayuwa." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Nauyin mutumin ne ya kama shi, ba zai iya mai musu ba, ya ce masa, "Insha Allahu na ɗauka." Malam Umar ne ya ce masa, "Ungo sadakinta ka bata da hannunka, sannan wannan kuɗin da kuka bani, na gode, ba zan amsa ba." Sare ya gane fuskar Mu'azzam shine mai neman takarar shugaban ƙasa. Amsar sadakin Mu'azzam ya sa aljihunsa, kana ya kalli Malam Umar ya ce masa, "Dan Allah ka amsa, kyauta muka baka." 10,000 Malam Umar ya zara a cikin dami biyun kuɗin da ya bashi ya ce masa, "Ungo, waɗannan ma sun ishe ni, na gode, Allah ya maka albarka." Babu yadda suka iya, haka suka amsa. Kawu Labahani jiya tamkar ya shaƙe ɗan uwan nasa. Sosai suka yaba da halin Malam Umar, saɓanin na Labahani wanda son kuɗi da duniya ne a gabansa. Malam Umar bai damu da kuɗinsa ba sai da ya bincike tukunne yarda aka ɗaura auren. Hawa mota suka tafi, daman tun da safe aka yi wa Kawu Labahani komai na shirye-shiryen tafiyarsa Maka da kuɗinsa. A ƙofar gidansa aka sauke shi, su kuma suka juya suka nufi Kura Estate. Wannan kenan. Ko sallama ba ta yi ba ta kutsa kanta cikin gidan. "Hadiza, Hadiza, Hadiza." Cikin sauri mahaifiyar Rufaida ta fito, cikin mamaki take kallon Binta ta ce mata, "Binta, yau ni kike kiran sunana babu sakayawa?" Wani banzan kallo Binta ‘yar jagaliya ta watsa wa mahaifiyar Rufaida, kana ta ce mata, "Ƙarya nai, ba sunanki Hadiza ba? Maciya amana, ina Rufaida? Wallahi sai ta biya ni kuɗi na, tunda ku dai ba ku da mutunci, matsiyata." Ɗaurinta mahaifiyar Rufaida ta gyara, kana ta kalli Binta ta ce mata, "Au, dan ta ci waɗannan matsiyatan kuɗin shine zaki mata haka? Kuɗin kasafi ai daman ba su da albarka, fitar min daga gida." Ai kafin ta ƙarasa maganar ta, Binta ta rarumo muciya ta buga mata a gadon baya ta ce mata, "In ta zo ta ga saƙona kafin ni in dawo." Mahaifiyar Rufaida ce ta ƙwalla ƙara tana cewa, "Wayyo Allah, maƙota, ku taimaka min, ku taimaka min." Wata uwar dariya Binta ta saki, kana ta ce mata, "Karo da ni babu daɗi yasin. Yasin ido na idon Rufaida, sai na mata abin da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da ni ba." Mahaifiyar Rufaida tana daga durƙushe ta ce mata, "Aike da ganin Rufaida sai a lahira. Domin yanzu na san ta isa inda ta kai." Ganin kamar bata ji a jikinta ba, hakan ya sa ta ƙara ɗaukar taɓarya ta daidaici ƙafafuwanta ta maka mata. Ƙara ta ƙwalla, nan da nan maƙwabta suka shigo. Cikin makirci Binta ta ce, "Mama, lafiya, me ya same ki?" Jikin maƙotan ne ya yi sanyi domin su ba su san abin da take nufi ba. Sun dai ganta a kwance magashiya. Wata daga cikinsu ce ta ce, "Babar Rufaida, lafiya?" Ƙarar wuya mahaifiyar Rufaida ta saki, kana ta ce, "Wannan ce, wallahi ita ce ta naɗan duka." Zaro idanuwa Binta ta ta share hawayen ƙarya, kana ta ce, "Na shiga uku na, rashin lafiyar taki har ta kai haka? Yanzu yanzu nan fa Rufaida ta kira ni ta ce jikin mamanta babu lafiya, ciwon hauka ke damunta, in zo, ita ta yi tafiya." Salati suka saki, tuni wajen aka fara jimami. Mamar Rufaida ce ta barke da kuka, kana ta ce, "Wallahi ƙarya take, lafiya ta ƙalau." Matsawa Binta ta irin tana tsoron mahaifiyar Rufaida ta ce, "A kira mazan waje su ɗaure ta tun kafin ta fara duka." A guje ta yokan Binta, ai kuwa ta fita, nan mutane suka yarda da maganar Binta. Gudu take, da ƙyar aka samu wanda zai ɗaure ta a jikin bishiyar layinsu. Hadiza kuka take tana cewa, "Wallahi ina da hankali na, Binta kin cika makira." Babu wanda ya kula ta, kowa ya ƙyale ta. Wannan kenan. Hajiyan Taura Alhaji Mansur, sai mabiyinsa mahaifin Ramlat Alhaji Nura, sai Hajiya Kubra mahaifiyar Hasina. Tuni 'ya'ya da jikoki suka hallara a taron, Muzaffar, Alhaji Mu'azzam da Mu'azzam da sauran 'yan family ɗin. Alhaji Mu'azzam ne ya fara buɗe taro da addu'a, kana ya ce, "Ina mai bawa kowa haƙuri, wani ɗan gajeren al'amari ya faru. A yau Juma'a na ɗaura wa Mu'azzam Bilal Mu'azzam Kura aure. Ku ya haƙuri sakamakon rashin sanar da ku, mu ma ya zo mana ne bakatatan babu zato. Sai dai kawai ku yi mai addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, ba na son wani gutsuri tsoma, a yau amaryarsa za ta tare."
Nan take ran Alhaji Nura ya ɓaci, kowa ya san Ramla na mutuwar san Azam, amma saboda wariyar launin fata an zagaye an mai aure. Tuni mahaifiyar Hasina ta ɓata fuska don an ga mahaifiyarsu ta mutu, shi yasa Baffa ke yin abin da ya ga dama. Ai bata sinke da al'amarin nasa ba sai da ta ji ya ce, duk wani jika da yake gidan nan to dole ne nan da wata 2 bayan an yi zaɓe hankalin kowa ya kwanta su fitar da mazajen aure. Barin ma Ramla da Hasina, na gaji da yawonsu. Kai mu Hussein Ramadan, wallahi ku kiyaye ni, na baku nan da wata guda in ga kun fitar da matan aure. Ran Hajiya Kairiya ne ya ɓaci ta ce, tunda an yi wa ɗan gwal aure ai dole ka tarkata kan 'ya'ya da jikoki ka ce su fitar da miji. Wani banzan kallo Alhajin Kore ya mata kana ya ce mata, Hajiya Kairiya, ki iya kalamanki, in ba haka ba zaki da na sani. Murmushi ce wanda ya fi kuka ciwo ta fita daga ɗakin taron. Kallon sai kana ya ce kowa zai iya tafiya. Nan kowa ya fita jiki a sanyaye. Jidda kuwa tana zuwa ɗakinta ta saka kuka, yau wanda take so zai tare da wata matar ba ita ba. Wannan kenan. Azam, wa zai ɗauko waccan yarinyar? Na so in sa a ɗauko ta, sai dai yanzu an ce ta daina zuwa club. Kaga da abin ya mana sauƙi, babu idon jama'a a lokacin. Gaban Mu'azzam ne ya faɗi domin shi ya manta da zancen wata Binta. Malam Musa zai tsaya a bayan gidansu, in ta fito shi da su Joseph sai a ritsa ta ta shiga mota, sai a shaƙa mata fauda a kai ta gidana da ke Limon. Kafin mu san yadda za a yi bayan an gama zaɓe. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce masa, to shikenan, Allah ya taimake mu. Amin ya ce ya tashi ya fita ya nufi sashin Muzaffar, a bakin gate ya haɗu da shi ya ce masa, ɗan halak, yanzu fa gun ka za ni fa. Mu'azzam ne ya kalle shi kana ya ce, ai gani nan na zo ko? Muzaffar ne ya dariya kana ya ce masa, haka ne ango. Watsa mai harara Mu'azzam ya kana ya ce masa, wallahi ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni, ka san ko a makaranta ni ne nan nake naɗa maka duka. Yanzu yanzun nan ƙuruciya za ta tashi. Dariya ya kana ya ce masa, ai mun girma tun da kai kayi aure, ni kuma ina da bebi, mu shiga ciki. Banza mai suka shiga ciki a guje. Mufida ta taho gurinsa ta ce masa, Uncle Azam, congratulations. Daga yarinyar sama yayi sosai ta shiga dariya ta ce masa, Uncle, yaushe za ka kai ni gun antina? Cikin sauri Mu'azzam ya dubi Mabaruka. Mabaruka ƙasa ta da idanuwanta kana ta ce masa, sani da zuwa, Allah ya sanya alkhairi. Murmushi kana ya ce mata, amin ya Allah. Guri ya samu ya zauna ya ɗaura Mufida a cinyarsa, zance yarinyar ta shiga yi mai. Yayin da Mabaruka ta ɗauko lemo da ruwa ta kawo mai daga sashen nama ta ɗaura a kan center table ta gurin. Muzaffar ne ya ce, baby, je ki gun momin ki ki zauna, ki ƙyale uncle ɗinki ya ci abinci. Yarinyar ce ta tashi ta ce, to daddy, kana ta bar gurin. Wannan kenan. Ƙafafuwan da fiti-fiti ta dawo hanyar gida domin har gidan gwamnati ta je ga wata iriyar gajiya da ta kwaso. Ta dawo da alkawari kala-kala da gwamna ya mata in dai har ya samu shugabancin ƙasa. Kaso 90 na cikin damuwar kuɗinta duk ta ragu domin ta san za ta samu ninkinsu. Unguwar ta yi shiru, baka jin motsin komai, kowa ya tafi ya kwanta, ga wani irin duhu da garin yayi. Alama ce da ke nuna cewa damuna ta shigo, daman yau an yi zafi ga rana. Bishiyoyi sai lishinshimewa suke yi suna ba da wata iriyar iska. Tsigar jikinta ce ta tashi saboda wani irin sanyi da take ji. Hasken farin wata sai kaɗan-kaɗan, sauri ta ƙara idan ta lura ruwa yana dab da kecewa. Wata iriyar bakar mota ce ta sha gabanta, kaucewa ta ta ci gaba da tafiya ta riƙe jakarta da kyau. Jita yunwar da take ji babu ita, ɗaga ƙafafuwanta ta ta ƙara yin sauri. Jita an saka mata ƙarfe a bayanta, tana kyauta zaton bindiga ce. Ai kuwa ilai ita ce. Ɗaga ƙafafuwanta ta za ta zuba da gudu, nan take ta ji an ce mata, kina ƙara motsi sai na fasa miki ƙwaƙwalwar kanki da alburushi. Jikinta ne ya hau mazari, ta ɗaga hannuwanta sama, ashe ba shi kaɗai ba ne. Zaratan sojoji ne majiya ƙarfi su shida sun zagaye ta. Ɗayan ne ya ce, in kina son kanki da lafiya ki shiga cikin motar nan. Babu yanda ta iya, bakinta ya mutu, ba ta da wani sauran zaɓi wanda ya wuce ta bi su. Babu yanda ta iya, bakinta ya riga ya mutu, ba ta da wani sauran zaɓi wanda ya wuce ta bi su. Gidan baya suka buɗe mata ta shiga, inda mutane biyu suka sa ta a tsakiya, ga wasu irin shegun bindigogi a hannunsu. Sauran ne suka shiga gaba, sai wani tsohon direba. Babu damar ihu domin duk ihun da za ta yi babu mai jin ta. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata tamkar an saki famfo. Wani abu ɗayan ya ɗauko ya fesa mata, bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Bakin hanya suka tsaya, wata mota ce ta tsaya faraƙal. Wani matashi ne mai jini a jika yana sanye da farar t-shirt da jeans baƙi, ga hula facing cap ya sa face mask, ba za ka iya gane ko wane ne shi ba. Gabaki ɗayan su fitowa suka yi daga motar suka sara mai. Amsar key ɗin motar ya ba su nasa. Kana ya buɗe ya shiga, a guje direba ya ja motar ya bar gurin.
Su kuma suka shiga cikin farar motar suka bar dajin suma. Ƙarfe 7:38 na safiya, idanuwanta wani irin nauyi ya yi mata, da ƙyar take buɗe shi. Zabura ta ta yaye lallausan bargon da aka lulluɓe ta da shi. Kallon ɗakin ta shiga yi, anya kuwa duk abin da ya faru ba mafarki take yi ba? Murza idanuwanta ta ta buɗe, kana ta ƙwalla ƙara ta tashi da sauri ta sauka daga kan luxury bed ɗin. Komai na ɗakin fari ne, hatta da labulayen ɗakin farare ne, iska sai kaɗa su take yi. Ga ɗan hasken da ya shigo ta cikin taga. Cikin sauri ta nufi jikin ƙofa, jinta ta gam a rufe, nufar taga ta yi ta leƙa. Ware manyan idanuwanta ta yi, wasu irin gine-gine ne ta gani masu kyau da tsari, ga jami'an tsaro sai zirga-zirga suke yi a gidan. Sakin labulan ta ta shiga rera kuka mai ban tausayi. Tabbas ta san Ubangiji ne ya kama ta, domin baya taɓa barin haƙƙin wani a jikin wani. Ko gine-ginen nan da ta gani ta shaida ba a ƙasar nan take ba. Ko da kuwa tana ƙasar nan, to tana babban birnin Kura ne, wato Liman. Tashi ta ta shiga buga ƙofar babu ƙaƙƙautawa, bata san an buɗe ƙofar ba ta ci gaba da bugawa babu ƙaƙƙautawa. Bata ankara ba ta ji ta kane kane a jikin mutum. A razana ta ja da baya, manyan idanuwanta ta buɗe, gabanta ya yanke ya faɗi ganin wanda take gani a gabanta. A razana ta ja da baya, manyan idanuwanta ta buɗe, gabanta ne yanke ya faɗi ganin wa ke gabanta. Wanda yana sanye da wando tirikwata babu riga, ga wani irin yalwataccen gashi kwance a faffaɗan ƙirjinsa. Jikinsa a mummurɗe yake tamkar wani ɗan dambe. Fatarsa har ɗaukan idanuwa take yi saboda haskenta. Ga ƙananan gargasa kwance lub-lub. Rakubewa ta jikinta ya ɗauki rawa, wani irin shock ta shiga, ba ta taɓa ganin namiji a haka ba irin wannan namiji mai ƙarfi ba. Iya da na sani yau ta shige shi. Ƙara haɗe fuskar sa ya sexy eyes ɗinsa ya ware sitar a kanta. Ƙafafuwanta ya duba waɗanda suka fitu-fitu, ya dubi zanen gadon nasa duk ya ɓaci da dauɗa, kana ya kuma kallonta ya ce mata, "Ke wace irin wawiya ce wacce bata san ciwon kanta ba? Ina kwance kina ta damuna, jibi ƙafafuwanki. To wallahi tallahi sai kin wanke min zane na. Kuma da hannunki zaki wanke ba da mashin ɗin wanki ba." Kuka ta saki ta durƙusa ta haɗa hannayenta biyu, kana ta ce masa, "Don girman Allah ka maida ni gida. Kai haƙuri, wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Kar ka cutar da rayuwata, wallahi na yi nadamar abin da na yi maka tun ba yau ba. Wallahi ba zan iya wanke maka wannan blanket ɗin ba." Dariya Azam ya saki har shiryayyun haƙoransa farare tas suka bayyana. Shagala ta tana kallonsa saboda wani irin kyau da ya yi mata. Lura da irin kallon da take masa ne yasa ya haɗa fuskar kana ya ce mata, "Ke mayyar maza. Ya za ki sadu da tun yanzu? Abin da kike so shi zan baki a banza ba tare da kin biya ni ba, ko kuma kin sha wahalar zuwa kulob ba. Kuma wallahi tun wuri ki ɗauki wannan bargon ki wanke min shi, ƙazama kawai." Ya ja ƙarshen zancen. Ƙara rushewa ta da kuka ta haɗa hannayenta a ta ce masa, "Don Allah kai haƙuri ka maida ni inda ka ɗauko ni." Wata loka ya buɗe ya ciro wasu miƙaƙƙun kuɗaɗe ‘yan dubu-dubu ya watsa mata, kana ya ce mata, "Ga sadakin kenan, auren ki na yi." Razana ta ta zinduma ihu ta zube a ƙasa tana kuka ta ce masa, "Wallahi ƙarya kake yi." Takowa Azam ya fara yi har inda take, ganin ya kusancin mata idanuwansa sun yi wani irin ja haka fuskarsa. A gigice ta tashi ta fara ja da baya yana binta har ta kai ga bango, ba ta da hanyar guduwa saboda ƙawanyar da ya mata da hannayensa. Sannan kuma kowannensu yana iya jiyo numfashin ɗan uwansa. Ya ce mata, "Ki iya kalamanki, kar ki sa ni na yi abin da ban yi niyya ba. Ki tattara kuɗin nan tun kafin ranki ya ɓaci. Wankin da na ce kuma kar ki yi, ki bari in dawo in same ki baki yi ba." Wani marayan kuka ta saki kana ta ce masa, "Ina jakata? Don Allah ka sake ni in yi tafiyata." Har ya je bakin ƙofar fita ya tsaya cak ya ce mata, "Zo ki murɗe ni ki ƙwata, sannan ki saka a ranki kin shigo gidan nan kenan zama daram." Zaman da ɓaro ta a bakin gado ta yi tagumi, ta rasa takamaiman tunanin da za ta yi, duniyar ta yi mata zafi. Jin alamun ƙarar ƙofa da sauri ta tashi murɗa handle ɗin ta ta ji shi a buɗe. Fitowa ta tamkar wawiya sosai ta shagala da kallon falon, an kashe dukiya wajen tsara shi. Falo biyu ne a haɗe, sai aka raba shi da water bubble, sai an kawo wuta yake kala-kala. Ga wani tanƙameman hotonsa tamkar zai yi magana a kusa da dining room. Wanda suke tare da mahaifin shi sun runguma juna suna murmushi. Jin taku ta da sauri ta juya ta kalle shi, ya sha farin yadi sosai ya yi kyau. Kana ya fito a babban mutum da kamalarsa ta ƙara fitowa. Kwarjininsa ne ya cika mata idanuwa, da niyya ta ci masa mutunci ta zazzage shi ko Allah zai sa ya sake ta. Amma ina, ta kasa, tamkar ya mata asiri. Ƙasa ta da kanta ba za ta iya jura kallonsa ba. Can ta ji ƙwalla tana zubo mata idanuwanta kana ta ce masa, "Dan Allah dan manzansa ka fitar da ni daga gidan nan." Hannunsa ya zuba a cikin aljihunsa, cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce mata, "Ga abinci nan a dining ki ci, Yau na canza wanda zai rinƙa yi min abinci, ke ce nan za ki dinga yi min. Babu abin da babu a store ɗin nan, kar ki yi gigin fita daga gidan nan. In kuma kin ƙi, to ga hanya nan. Ya saki murmushi na gefen baki ya wuce. Turiste kalamansa na ƙarshe sun ɗaga mata hankali. Dafa wata luxury sofa ta ta jijiri na ɗibanta, tuni numfashinta yake kaiwa yana komowa.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.